No, if you talk, just try and summarize.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallaci na jami'an tsaro da ke Asaba, fadar jihar Delta. Yau 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. Wannan kuma insha Allah shine zama na uku a wannan wata kuma a wannan masallaci, wanda shine karatu na biyu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mulk, insha Allah ta'ala.
We send our greetings to Allah subhanahu wa ta'ala for bringing us to observe this Ramadan. Today marked the third day of Ramadan, and we are in Surah Al-Mulk, and we shall continue with the translation tafsir today.
Jiya insha Allah mun tsaya a aya ta biyu, yau za mu tashi a aya ta uku, wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa.
الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور.
A baya mun ji cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wadda mulki ke hannunsa, albarkansa sun yawaita, alkhairansa sun yawaita, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala mai iko ne akan komai. Shi ya halicci rayuwa, shi ya halicci mutuwa, shi ya halicce mu, mu da muke da rai da kuma ainihin wato daman komawa a lokacin da Allah ya ga dama.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya sanya wannan rayuwa da mutuwa ne don ya jarrabe mu ya ga wa zai fi kyautata aikinsa na ibada. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne gagaraba don kuma mai yawan gafara ga wanda ya tuba daga laifuffukansa. Da haka yau yadda za mu tashi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicce sammai guda bakwai tibaqan, wani kan wani, hawan hawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan halitta da yi sama, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, me kake gani a cikin halittan Allah mai rahama min tafawut, na rashin daidaito ko na rashin dacewa? Farji'il basara hal tara min futur, ka sake maido da ganinka ka kuma dubi zuwa ga sama, shin kana ganin akwai wani rashin ainihin wato kyautata ko wani tsagi ko huji a cikin halittun sama? Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ne don ƙalubalantar wa'inda suke inkarin Allah a matsayin abin bauta da kuma cancantansa ga bauta.
Yesterday we stopped at verse 2, and verse 2 we said that Allah has created the seven heavens and He has created it without no any means of misunderstanding.
Shi ya halicci sama da shi ya halicci rayuwa da mutuwa.
And He has created death and life.
Na'am, don ya jarrabe.
And He has created death and life just to testify and to check, to test who among us, the believers, truly believes and who will do good deed in so that they can be rewarded. So, and He has created life and death, also created the seven heavens and the down so that you can see and you can live and walk on.
Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa me kake gani daga halittar Allah mai rahama na rashin dacewa?
And if you check around, look around the creation of God, you cannot see or pick anything that God has created that is not complete. He has created the whole, the seven, the heavens well, the atmosphere, and also the land. It is well stable that you can walk, and also you can also bring plant in it. So what if we, God said, if you check around, you can never see anything that is not there. So everything is intact.
Allah ya sake cewa bayan ya ce ka duba cikin halittun sama, me kake gani na rashin dace wanda bai zamo daidai ba a inda aka ajiye shi? Ya sake cewa farji'il basara, ka sake maido da ganinka ka koma ka sake dubi zuwa ga sama. Hal tara min futur, shin kana gani akwai wani huji ko wani tsagewa a sama?
And God also said, if you have checked all around and you did not see anything, any mistake from the Creator, look up again. And if there you see anything that is like hole or anything that is there is mistake in the heavens or atmosphere, then check. There is nothing like that.
Wannan aya yana daga cikin abin da za ku fa'idantu a cikin wannan aya ta uku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa shi ya halicci sammai guda bakwai. Wato kenan wannan sama da muke gani sama ne guda bakwai, akwai ɗaya, akwai wani a sama, akwai wani har zuwa guda bakwai. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi wannan halittar dan wasa ko dan wargi ba, a'a, akwai hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya halitta. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala dukkanin halittar da ya yi da rayuwa da mutuwa da 'yan adam da dukkanin abin da yake mai rai da wanda yake mara rai, Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicce shi don wasa ba ko kuma don wani rashin manufa. A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi halitta ne bisa ga manufa.
So in all the creation of Almighty Allah, He has created everything so that they will come and worship Him. There is no reason for the creation except for worshiping God. He not created human beings or the heavens or the atmosphere and the land just for human beings to pray, to play. No, He has created them to worship Him and to remember Him and to know that there is God.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Yanzu kuna tsammanin cewa kawai mun halicce ku ne haka kawai dan wasa, Babu wani manufa, sa'annan kuna tunanin cewa ba za ku koma zuwa gare mu ba? Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce a'a, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicce sama da ƙasa ainihin wato don wasa ba, bai halicce mu don wasa ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'iba law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba mu halicci sama da ƙasa don wasa ba. Inda a ce mun so, da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da mun yi haka ainihin wato tun daga wurinmu. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mu ne bisa ga manufa. Menene manufan halittar sama da halittar ƙasa? Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi manufan halittar sama da ƙasa a cikin Suratu Hud, yadda yake cewa wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Sai ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shine allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine wanda ya halicce sammai da kuma ƙasai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, wa kana arshuhu 'ala al-ma, alhali da can al'arshin Allah ya kasance a saman ruwa. Dan me Allah yake cewa liyabluwakum? Dan ya jarrabe ku, kamar yadda ya faɗa a ayan baya da jiya muka karanta, ayyukum ahsanu amala, wa zai fi kyautata aiki. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗin haka a cikin Suratul Kahf, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Lalle mun sanya dukkanin wani abun da yake kan ƙasa ya zamo ado ne ma ƙasa, linabluwahum, dan mu jarrabe su, ayyuhum ahsanu amala, wa zai fi ainihin wato kyautata aikinsa, aikin ibadansa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan a dunkule a taƙaice, Allah ya bayyana a cikin wa'innan ayoyi na cikin Suratul Hud da kuma Suratul Kahf cewa ya halicce sammai da kuma ƙasai da abin da yake cikinsu saboda me? Dan ya jarrabe su ya ga wa zai fi kyautata aiki.
Allah subhanahu wa ta'ala says in many verses in the Quran, like Surah Al-Hud and Surah Al-Kahf, that He has not created the heavens and the land just for, and the things contained in it, just for the human beings or the other things for play. He has created them for a purpose, and that purpose is for them to worship Him and to know the importance of Him. So he keeps saying it in several verses that are in the Quran.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙalubalance dukkan wani wanda yake ganin cewa ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne ya yi halitta, ko kuma ba shi ya cancanci ya bauta mai ba, kamar yadda mushrikai a wancan lokacin suke inkarin haka. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bijiro musu da mafi girman halittan Allah da za su iya ɗaga ido su gani a dalili na hankali wanda zai nuna musu cewa akwai Allah. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma tara fi khalqir Rahman, me kake gani ko kuma baka ganin wani abu cikin halittun mai rahama. A madadin ayan ya zo ma tara fi khalqi sab'a samawat, fi khalqi sab'i samawat, sai Allah Tabaraka wa ta'ala bai kawo ayan haka ba, sai yake cewa me kake gani? Ai ba abin da kake gani cikin halittun mai rahama na rashin dacewa. Bi ma'ana komai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye shi a muhallinsa. Allah ya sake cewa ka sake dubi ka gani, lallai za ka gane babu wani ainihin wato tsage a sama ko kuma wani huji wanda zai nuna maka gajiyawan Allah. Don haka idan ka ɗaga kai ka koma dubawa ka gani, to wannan zai tabbatar maka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika mai iko, ya cika mai ilimi, kuma ya ajiye komai a muhallin da ya dace da shi. Don haka a taƙaice kenan wannan dalili ne na hankali Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran mushrikai cewa su ainihin duba su gani me yake, menene na rashin dacewa. Wannan kuma abu ne da wanda kowannenmu ya kamata ya zama cewa yana da irin wannan tunanin, musamman mu da muke zaune kila irin wannan yanki wanda muke cakuɗe da wa'inda ba mu ba. Ta yaya za ka gamsar da su cewa akwai Allah kuma shi ya halicce saman nan, shi ya halicce ƙasa? Irin wa'innan dalilai na hankali shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ishara zuwa gare shi. Suna cewa wasu su ce babu Allah, wasu kuma su ce a'a, Allah ɗaya, a Allah biyu ko Allah uku ko fiye da haka. Duka akwai masu ikirarin haka. To idan ka kana tattaunawa da irin wa'innan, me ya kamata ka gaya musu? Domin ba za ka ce musu Allah ya ce ka ja musu aya a Qur'ani su yadda da shi ba, dan ba su yadda da Alƙur'anin ba.
Ba za ka ce musu manzon Allah ya faɗi kaza a hadisi ba, su ma yadda da wannan ba. Don haka yana da kyau ya zama cewa kana da wani basira da tunani na yadda za ka ainihin tattauna da su, ka gaya musu abu wanda yake na hankali wanda za su iya gamsuwa. Don haka irin wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yake koya mana. Kafin in ba ma shi ainihin wato mai fassara zuwa harshen Turanci, yana da kyau mu fahimta ga wasu usulubi guda biyu wadda Allah ya ambaci ɗaya a cikin Alkur'ani, ɗaya kuma daga cikin magabata kamar su Abu Hanifa sun tattauna da ainihin wato wa'inda ba musulmi ba wurin tabbatar musu da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nan. Na farko, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa a cikin littafinsa ainihin wato a game da halittar sama da ƙasa ɗin nan guda biyu, Allah yake cewa law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Inda a ce akwai alloli guda biyu a cikin sama da ƙasa, yake cewa to da sama da ƙasa ɗin nan gaba ɗaya sun kekkece, da sun lalace. Me zai faru? Me abin nufi? Saboda idan aka ce akwai alloli guda biyu, sa'annan kowa yana da abin da ya halitta. Ga nunan kamar yadda muke rayuwa, akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Sai ya zama cewa musulmi suna da'a zuwa ga Allah guda ɗaya wanda yake sama, wanda ba musulmi ba su kuma suna da'a ga wani Allah daban wanda shi ma yana nan. A kaddara inda a ce haka ne, to dole za a samu rashin jituwa ko kuma ɗaya ya fi ƙarfin ɗaya, ta yadda in a ce Allah da musulmi suke bauta masa, to wa'inda kuma ba musulmi ba suke bauta ma wani, kenan suna saba ma Allah da musulmi ke bauta mawa. Don haka idan Allah da musulmi ke bauta mawa ya yi nufin zai sauko da ruwa, to kuma wannan ruwan zai iya shafan wa'inda ba sa ainihin wato yi masa biyayya suke bauta ma wani, ba zai yadda ainihin wato ruwan ya ainihin wato taɓa wa'incan ba. Ko kuma ya zama cewa idan Allah wanda musulmai ke bauta ya yi nufin sauko da ruwa, sai ya zama cewa shi kuma wancan ɗayan Allah da musulmai suka kafirce mawa, shi kuma ba zai so wannan ni'ima ta ruwan sama ya zama cewa ya shafi musulmi ba. Don haka zai yi ƙoƙarin hana wannan ni'ima na ruwan sama da Allah da musulmi ke bauta yake ainihin niyan ya sauko. Don haka kenan sai dai ya zamo ɗayan biyu. Idan ya zama cewa ƙarfin wa'innan allolin da suke guda biyu sun daidaita, to ya zama cewa ɗaya ya yi niyan sauko da ruwa, ɗaya kuma ya hana ruwan ya sauko. Don haka ruwan ba zai sauka ba, sai ya tsaya a tsaka-tsaki. Idan kuma Allah da musulmai ke bauta ya fi ƙarfin wancan, to da ikon Allah sai ruwan ya sauko ya taɓi inda Allah yake so, to kuma wancan ya tabbata ba Allah ba ne, tunda akwai wani wanda ya fi ƙarfinsa. An fahimta? To dole wata rana za a samu rashin ainihin daidaituwa a tsakani wanda zai kai ga rigima a tsakanin, inda a ce allolin guda biyu ne, ta yadda za a kai ga kyankecewan sama da kuma ainihin wato rugujewan ƙasa gaba ɗaya. Amma tun da ba mu taɓa ganin haka ba, to wannan ya nuna cewa Allah guda ɗaya ne, shine Allah da ya halitta, wanda ya halicci sama da ƙasa.
Sorry, continue. I look at it, if you let it to be too lengthy like that, before you give it, you will not be able to say meaningful something. So maybe you keep talk as small small, maybe you keep.
This remaining part is not from the other. You just put up more explanation. It's just an additional explanation apart from
Based on this particular
Maybe.
Na'am. Allah ya kawo mana malam da jiya ya yi ƙoƙarin ainihin wato fassara ayoyin da muke yi, muna mai maraba da zuwa. Shi ma malam da ya tashi, Allah ya saka mai da alkhairi.
Assalamu alaikum. In excess what the Malam is saying in this ayah, Allah is showing His oneness in terms of how He created the earth, hereafter, the rocks, no matter what you see in existence, Allah created without making any mistake. Allah cannot make mistake. He created you. He made you from nothing to something. He created anything that is in this life and hereafter. The ones at the heaven and the earth. He created the sky into seven forms. And that is done in 6 days. Second Niger Bridge, how many years? You can't compare that with Allah.
He is Alpha and He is Omega. He do what He wants without anybody challenging him. In essence, Allah is trying to show you His oneness. What He can do, you can't imagine it. That's why sometimes if you sit down to imagine what Allah can do, it will even make you ask. So when you are looking at things that Allah creates, you can only praise Him for what He has done. But you can't get any mistake in what He has done, both in this life and hereafter.
Na'am, wa'innan ayoyi suna tabbatar da cewa lallai Allah yana nan, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da kamala da iko wanda babu wani wanda yake da irinsa. Za ka gane haka ta hanyar nazari akan halittan sama da kuma halittan ƙasa. Wata ran, kamar yadda na faɗa, Abu Hanifa al-Imam yana tattaunawa tsakanin shi da wa'inda suke cewa babu Allah gaba ɗaya. Shi ma ya bi irin wannan usulubi na hankali wanda zai gamsar da wanda ba shi da fahimta akan musulunci. Suka zo suke cewa, ku Abu Hanifa kuna cewa akwai wani abu da ake kira Allah. Ya ce ƙwarai kuwa akwai Allah. Suka ce su kuma suna fahimtar babu wani Allah, wannan rayuwa da muke gani kawai nature ne, zamani ne kawai, wani abu ya faru, ana nan ana nan zai iya canzawa zuwa wani abu. Da haka Abu Hanifa sai yake cewa, to tun da tattaunawar mu da ku yayi tsawo, mu aje wannan tattaunawar zuwa gobe, idan kuka zo insha Allah za mu ci gaba.
The unbelievers met Abu Hanifa, said, "You said there's Allah, but we have not seen Allah. That we have not seen Him. All these things we are seeing in this life are natural things. It happens by circumstance. The rocks, the sky, the land, the trees, and what have you that we are seeing." He said, "If you people did not believe in that, by tomorrow if we meet, I will explain more better than this for you people."
Don haka Abu Hanifa sai ya kirdaji daidai lokacin da za su zo, sai ya tsaya ya natsu. Suka zo suka yi ta mai magana, karan farko ya ƙi ɗaga kai ma ya saurare su, ya sa kan shi a ƙasa. Can dai suka gaji sai suka ce, kai, ku zo mu tafi, wannan ai alama ce ta cewa babu hujja, shi yasa ma ƙi ansawa.
At the appropriate time of the appointment, the next day when they came, they met Abu Hanifa. They talked to him, he did not respond. He just put his head on the ground like this. He decided not to talk to them. They waited, they waited. Then lastly they said, maybe he has no any reasonable or tangible word to tell us. That's why he decided not to talk.
Don haka lokacin da suka juya za su tafi, sai Abu Hanifa ya ɗaga kai sai ya ce su yi haƙuri su dawo. Sai suka dawo. Sai yake cewa wani abu ne ya bashi mamaki, su yi haƙuri, ya sa shi yawan tunani. Ya je bakin kogi sai ya tarar da bishiya a bakin gaban wannan teku, ta sare kanta, ta sassaƙe kanta, ta mayar da kanta kwale-kwale, ta shiga ruwa ba matuƙi, ta tafi ta je ta lodo kaya, ta sake dawowa bakin gaba, babu ainihin matuƙi, babu masu sauke kaya, yana zaune yana ganin al'ajabi. Kayan nan suka dinga sauka daga wannan jirgin ruwan, sa'annan jirgin kuma ya juya ya tafi, duka bai ga kowa ba a ciki. Ya ce wannan abun ya bashi mamaki.
So when they were about leaving, Abu Hanifa called them back, said, "Sorry, it's not that I decided not to talk to you. It's something that happens and I was highly surprised, highly flabbergasted. I don't know how to put it. I got to the riverside and I met a tree. The tree cut itself into pieces, formed a canoe on its own. Happens to be on top of the river, fully loaded, left, come with another load. Nobody piloting it, nobody controlling the canoe. When the canoe came back, the load inside the canoe packed itself out on its own. So that is what is surprising me. Who else is controlling this?"
Don haka da Abu Hanifa ya gaya musu wannan, sai suka ce a'a, wannan ba mai yiwuwa ba ne, wannan dai akwai alamar rashin hankali ma a maganar nan, kawai ku tashi mu tafi, wannan bai zai taɓa yiwuwa ba. Abu Hanifa yake cewa kuna inkarin wannan, yanzu ku kwatanta mu da halittan sama da halittan ƙasa da irin alaƙa da ke tsakanin sama da ƙasa da abin da ke rayuwa a tsakani. Ruwa ya sauko, bayan ganin halittar sama, ruwa ya sauko daga sama, ƙasan nan ya karɓi ruwa, ya fito da tsirrai, mutane da dabbobi su amfana. Ce cewa duka wannan ba wanda ya yi da wannan, da kuma a ce bishiya ta sare kanta, ta sassaƙe kanta, ta shiga ruwa, wai wanne ya fi wahala ne? Suka tsaya shure ke cewa ku bani ansa.
Ƙarshe dai ba makawa suka ce lallai halittar sama da ƙasa da irin tsari da Allah ya yi, da irin tsarin da sama ke ɗauke da shi, da tsarin da ƙasa ke da shi, da abin da yake alaƙa a tsakani, suka ce babu makawa ya fi wancan wahala. Sai yake cewa idan kuka ce wanda ya fi tsananin wahala ba wanda ya yi shi, ta yaya kuma mai sauƙi za ku ce ba zai yi ba, dole a samu wanda ya haka?
So when Abu Hanifa was telling them about it, they said, "It seems that what you are saying does not even make sense. How can things like this happen?" Then he said, "It's okay. If a tree, as I told you, form a canoe, nobody is seeing what is going on it, nobody is piloting it, it comes, it uploads itself by itself. That one did not surprise you people. How about the world? The sky is there, rain is falling, the land is there. We plant, it will grow up. When the rain falls, it moves to certain channel, to the river. You can see rocks, trees, plants, ourselves all existing on the earth. So if that one is not surprising you, then why about this big one will surprise you people if there's no existence of Allah?"
Don haka suka kama tunani, suka ce lallai ko ba makawa. A ƙarshe dai suka yi imani, suka yadda cewa lallai akwai wanda ya halittar sama da ƙasa ɗin nan, tunda sun gagara yadda abu mai sauƙi bai zai taɓa yiwa haka shi kaɗai ba, to haka nan kuma wanda ya fi shi ma dole ya zama cewa akwai wanda ya yi shi, wanda ya yi wannan ɗin shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
With this example given to them by him, then they believe that if that canoe can be formed, a load will be inside it, it will float itself without pilot, it will come back, then rain will fall, plants will grow up, human beings exist, animals exist, all in the same thing, then something must have been controlling it. And what is controlling it is Allah subhanahu wa ta'ala. In that they have faith in Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala a aya na gaba sai yake cewa thumma rji'il basara karratayn.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake cewa thumma rji'il basara karratayn. Sa'annan kai mai sauraro ko kai mai karatu ko kuma su kafirai da suka kafirce suka ce babu Allah, suka yi inkarin ikon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa thumma rji'il basara, ka sake mayar da idonka, ka sake dubi zuwa ga sama, karrataini, kallo bayan kallo. Nan an ce karrataini wanda yana ɗaukan abu biyu amma ba shi ake manufa ba, salon magana ne na Larabawa, kamar yadda ake cewa labbaika wa sa'adaika. An faɗi musanna abu guda biyu amma ba shi ake nufi ba. Ma'ana ka kalla ka kuma kallo, ka kalla ka kuma kallo. Duk yadda sanda ka kalla, ka daɗe, ka saurara, ka kalli halittar sama sosai, ƙarshe me zai faru? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yanqalib ilayka al-basaru khasi'a, ganinka zai dawo maka khasi'an, yana kaskantacce, bi ma'ana bai samu abin da yake so ya gani na ainihin gazawa cikin halittar Allah ba, ko wani tsago ko huje a cikin halittar sama, ba zai taɓa ganin wannan ba.
In the next surah, in the next verse, the verse is talking about the limitation. Allah said, you people should look at the sky. Can your eye get to certain limit and see some errors created up there, either in the heavens or in the earth? You can't see nothing as human being. That's the limitation to show you that Allah's power, Allah's mercy, Allah's creation has no limit.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ganinka zai dawo maka khasi'an, yana kaskantacce, wa huwa hasir, sa'annan kuma yana gajiyayye, ya gaji, ya wulakanta, bai ga abin da yake so ya gani na ainihin wato cin gyaran Allah ko na gajiyawan Allah ba. Wannan bai zai taɓa samuwa ba. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi haka, sai ya biyo da ainihin wato bayani akan ado da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masama, wanda zai nuna ƙudura da ainihin wato ilimi na Allah Tabaraka wa ta'ala.
In this you can see, even if you are looking at the sky, there are certain limitations your eye will get to. You Cannot see anything. In that you know that you human beings have a limit, but Allah has no limit. All creation must have a limit, Allah has no limit. He has no beginning and He has no end. And you can see how Allah created the sky, more especially at night or in the daytime. The beautification of the sky. You see at night the stars will come out, the moons will come out, all are made by Allah. No any pillar, no any pipe or no anything holding them there. It's only by His own power.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaƙad zayyana sama'a duniya, haƙiƙa tabbas zayyana sama'a duniya, mun ƙawata sama wacce take mafi kusanci ga mutane, ita ce saman duniya, bi masabiha, da fitilu. A nan masabiha ana nufin taurari. An kwatanta su da cewa masabih jam'i na misbah, wato fitila, saboda haske da fitila yake da shi, haka taurari ainihin suke da wannan hasken. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira taurari da suna fitilu. Allah ya ce haƙiƙa mun ƙawata sammai wanda suke na duniya, saman duniya, bi masabiha, da fitilu, wa ja'alnaha rujuman lishayatin, sa'annan kuma mun sanya su su zamo ababen jefa ga ainihin wato shaidanu, wa a'tadna lahum azab as-sa'ir, kuma mun musu tanadin azaba na wuta wanda yake mai tsananin ruruwa.
If you can look at the sky, the moon is there, the stars are there. Allah made them in such a form just to show His mercy, His power has no limit. But with that, the people that believe in Shayateen, the people that Shaitan has drawn them close to him, the people that decide not to come to the way of Allah and His Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, use that moon and the stars to be making all sorts of incantations. Sometimes they will ask you to stone it. Sometimes they will ask you at night to come out and you can't seven, do this, do that. All these are not part of Sunnah. These are people that have gone astray in the way of Shaitan. And Allah has made a special punishment for them for such an act.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya taurari cewa waja'alnaha rujuman lishayatin, taurari su zamo abin jifa ga shaidanu. Domin da can kafin halittar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shaidanu sun kasance sukan hau, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, domin su je su jiyo abin da mala'iku suke tattaunawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta na kaddara. Sai ya zama su dawo da wa'innan abin da suka ji daga bakin mala'iku, su zo su ainihin gaya ma bokaye, su kuma bokaye sai su haɗa shi da ƙarerayi, suna ainihin wato gaya ma mutane abu kaza zai faru kaza, abu kaza ya faru a wuri kaza, ku je ku duba. Duka wannan wani ilimi ne da shaidanu aljanu suke satowa a dacin kafin halittar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma lokacin da aka halicci Annabi Muhammad, aka haifi Annabi Muhammad, aka turo shi a matsayin ainihin wato annabin Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya rufe musu wannan ƙofa, sai ya zama cewa ana amfani da taurari wurin jifan su a lokacin da suke so su jiyo ainihin wato wani ji daga wurin mala'iku.
Before Allah created Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam or sent him to those people, these stars are what jinn and shayateen used to climb each other to hear the discussions of angels up there. They will come out to tell the fortune tellers that on so so day this thing will happen, on so so day this thing will happen, because they have climbed each other to get to certain limit to hear what the angels are discussing up there. So, from the creation of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah stopped them from hearing or listening to such, or having such an opportunity to get such, to come and tell the fortune tellers. After Allah sent him in the form of Prophet Muhammad to those people.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa a'tadna lahum azaba sa'ir, kuma mun musu tanadin azaba wanda yake mai tsananin zafi. A wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa haƙiƙa mun ƙawata sama na duniya da ainihin taurari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi abubuwa guda biyu wadda ainihin wato su ne amfanin taurari. Amma a wasu sura Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna amfanin taurari ainihin sun fi haka, kamar yadda ainihin wato wani daga cikin magabata da ake kira Imamu Qatada yake cewa taurarin nan da muke gani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halice su ne don abubuwa guda uku. Na farko, Allah ya halice su don su zama ado da ƙawa wa sama.
Abu na biyu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya su ya zama cewa ana jifan shedanu da shi idan suke suna ƙoƙarin haurawa su jiyo ji. Hakanan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wa'innan tauraru ainihin wato ana gane wasu alamomi, musamman a halin tafiya. Larabawa a wancan lokacin sukan yi amfani da tsarin taurari wurin gane daga nan idan muka tashi ga yadda za mu bi mu isa gari kaza, ga yadda za mu tashi mu isa gari kaza. Don haka kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa, yake cewa inna zayyana sama'a dunya bi zinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhura. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi ayyukan taurari a wayannan aya da na ambata. Sa'annan kuma a wata aya ta daban Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Su ainihin Larabawa suna ainihin wato fahimtar hanyoyi ne ta hanyar ganin taurari da tsarin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya taurari. Wa'annan su ne abubuwa guda uku wadda Allah ya halicci taurari ainihin wato don su.
Allah created the stars that we see in the sky for three good reasons. One, to beautify the sky. Secondly, for shaitan and jinns that go up there to hear what angels are discussing up there, to come and tell the fortune tellers to tell you that tomorrow this will happen, rain will fall, rain will not fall, and the rest. And thirdly, for the people that do travel at night, the stars used to guide them. Arabian people before, once they want to travel, they take dimensions or their direction based on the skies that are up there. The sky is a guide to them people, as at then.
Wannan aya yana nuna cewa kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ana jifan shedanu da shi da taurari. Dukkanin shedanu ake jifa? A'a, wa'inda suke ƙoƙarin hawa sama su ɗin ake jifa. Domin kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa akan su mala'iku, su wato shedanu aljanu da kansu suke faɗa kamar yadda ya zo a cikin Suratul Jin, suke cewa wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa su aljanun da kansu, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin wannan ayoyi na cikin Suratul Jin, suke cewa wa anna lamasna samaa, haƙiƙa mun yi ƙoƙarin jiyoji daga sama, fawajadnaha muli'at, sai muka tarar da wannan saman an cike su da tsaro, harasan, da tsaro mai ƙarfi, wa shuhuba, da yula, su ne irin wannan taurari da muke gani da daddare suke ainihin wato haske. Da haka suke cewa wa anna kunna naq'udu minha, mun kasance da mukan sanya ainihin wato wuraren zama mu haura ainihin wato mu jiyoji daga sama. Amma suke cewa fa man yastami il'ana, yanzu dukkan wanda ya ƙoƙarin jiyoji daga sama yanzu, to yajid lahu shihaban rasada, zai samu ainihin wato yula, taurari wanda ake jifan su da shi, wanda yana nan yana ainihin wato jiran sa a madakata.
As I said earlier, before the jinns that used to go up there and heard the discussions of angels up there to come down, before they do it freely, before Allah sent Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now when they try getting there, they will see that those places before they get to is totally blocked, protected by Allah subhanahu wa ta'ala. With what? With the stars. Once they get nearer, the stars will stun them. So they are not finding it difficult. They are finding it now difficult to get there. As Allah stated too in Surah Al-Jinn. As soon as they attempt to climb each other to go there to hear what is the discussion of angels there, they will be seen as if what they are going to get before as an access is no longer there.
Kenan akwai fa'ida a cikin haka. Daga ciki bara mu ambaci biyu. Na farko, yana nuna darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda kafin a turo shi a matsayin annabi shedanu suna samun wannan dama, amma lokacin da Allah ya turo shi a matsayin manzo, Allah ya hana musu wannan dama. Da haka wannan yana nuna matsayin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan fa'ida na biyu da za mu fahimta a nan shine yadda za ka sha mamaki ta yaya za ka je wurin ainihin wato wani ya ce maka abu kaza zai faru kaza, abu kaza zai faru a wuri kaza, wani ya dinga jin mamaki.
Hakan ya samo asali ne kamar yadda Allah ya ba da labari, suna samun su bokaye suna samun wannan ne daga bakin shaidanu waɗanda suka ainihin satoji a da, domin abin da suka ji ba abu ba ne wanda za a ce an yi shi a zamanin kawai ya ƙare. Abin da Allah ya hukunta zai iya faruwa daga lokaci zuwa lokaci, duka akwai shi wannan. Sannan su kuma shaidanu Allah ya musu tsawon kwana sama da na mutane, don haka za su iya riƙe wani abu da suka samu na ilimi a da wanda har yanzu kuma yana aiki. Don haka ba abun mamaki ba ne idan ka je wurin boka. Shi yasa kai waye da ka je wurin wanda yake da ta'amuli da aljanu, zaka ga shirinsa da kamanninsa ba irin nawa da naka ba ne. Zaka ga da wani ado, wani kwalliya, wasu ƙasusuwa, wasu abubuwa wanda za su firgita ka, saboda me? Ya nuna maka cewa yana ta'amuli da aljanu wanda su suke ba shi labarin wani abu wanda kai ɗan adam idan aka gaya maka shi zai baka ainihin tsoro ko ya baka mamaki, amma ba wai don suna da iko ba kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake da shi.
The fortune tellers do make use of the jinns, those that have gone astray. As I said earlier, that do claim to listen to these discussions of angels, they come and they tell them what Allah is planning to do, what is about to happen. For example, they will come and tell you more about what has happened before, what will happen tomorrow, what will happen in future. They do hear that when angels are discussing up there. And only the advantage they take in that is that they do that because they are having that access before. And they have been having a life span that is longer than ours, we human beings. So the two important things of the stars up there, one, we, the Ummah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we are totally blessed. We are absolutely blessed to be part of this Ummah. Since Allah sent Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, those shaitans, those jinns cannot have access to do that. Secondly, now, if you go to those fortune tellers, you see some bones of that have decayed, some things that can, even those persons, the fortune tellers, if you look at them, their own appearance is quite different from yours because of what they have been doing, what they are interacting with. Not normal human being like them. Jinns and the rest, they will come. If you have at least your faith is not firm, in what they will tell you, you said what they are saying is true. It wasn't that what they are saying is not true, but they do listen to it from what? The jinns that do come and tell them about what they heard angels discussing up there.
Na a wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa yayi tanadin wuta na sa'ir ga aljanu. Maluma sun tattauna, yanzu gashi nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yayi tanadin nau'in wannan wuta na sa'ir ga ainihin aljanu, tare da cewa su aljanu an halice su ne da wuta, amma kuma still wannan wutan har ila yau shi za a sake ainihin wato azabtar da su da shi. Wannan yana nuna ikon Allah da ƙuduran Allah, domin idan suna tunanin cewa an halice su da wuta, to kuma da wannan wutan Allah Tabaraka wa ta'ala zai sake azabtar da su. Wannan ba abun mamaki ba ne, kamar yadda kai ɗan adam da me aka halice ka? An halice ka ne da tabo da ruwa, ko ka ce da turbaya da ruwa aka haɗa shi zama yunƙu aka gina halittanka, wanda ruwa yana iya azabtar da mutum yanzu, tabo ko laka ko ƙasa yana iya azabtar da mutum. Don haka ba abun mamaki ba ne idan shaidanu da aka halice su daga wuta sa'annan kuma a sake azabtar da su da wuta. Wannan duka ba wani abu ba ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda a ayan farko muka karanta cewa inna wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai, don haka babu iskali akan wannan.
For those shayateen that do that, and those that follow them, Allah has reserved a hellfire for them. Allah will punish them with fire, though they are created with fire. Clear example, they are not created with fire, Allah will surely punish them with fire. Look at human beings. We are created by mere clay. But now if you enter a thick clay, the thick clay will kill you. Though you are created with the same clay. Water and clay were mixed to make human being. Enter a river, somebody will die inside water. Abi? With that you can see Allah's mercy, Allah's power. Has no limit, has no bound. He created you from nothing and made you something. Likewise, He will punish you from you being nothing to something.
Sai aya na gaba, malam.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Ga lokaci ya karato, wayannan ayoyi da za mu karanta suna da alaƙa da juna, wadda ban san, ina tunani ko za mu bar shi zuwa ainihin wato lokaci na gaba, sai mu samu cikakken bayani a kansu, domin shaura minti 8 ne ina ji ya shaura, kuma ayoyin suna buƙatar bayani insha Allah ta'ala.
The next two verses are highly connected, and for this reason, time is no longer by our side. So for this reason, the Malam is saying that we should at least leave it till tomorrow, so that when we take it, it will not at least be a little bit confusing or a little bit ambiguous to those listeners.
Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake ciki na kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, ya fitar da shi a kwakwalenmu, ya ba mu ikon maiwa da abin da ya fi daidai da saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Ko da yake ban sani ba ko akwai mai tambaya ɗaya biyu cikin abin da ya gabata.
Before we close, the door is open for any question.
Anybody who wants to ask a question can ask.
If you want to ask a question, please, the door is open freely. Feel at home and do that.
Yeah, I'm telling you people, thank you so much. I really appreciate it. Jazakumullah khairan. Anybody want to ask a question? My brother, you want to ask a question? Eh? I saw you, your hand is going up.
Alhamdulillah, there's no question, but the Imam of the Police Central Mosque Asaba is thanking you for coming and thanking you for the good job. And may Allah reward all of us for being here.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ka kare mana wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka ƙara mana imani da takawa a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin gidajenmu. Ya Allah, ka kawo mana albarka a cikin gidajenmu. Ya Allah, dukiya da ka ba mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka sa mu yi maka da'a a cikinta. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da shiga wuta. Allah ka sa mu aljanna. Allah, muna tawassuli da wannan Ramadan da ka nuna mana. Allah ka sa muna cikin bayinka da za ka yanta daga wuta zuwa aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.